Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da haka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Farar Mace, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar ya haɗa harufan bakin shi ya ce, "I'm sorry akan abin da Ammi ta miki, kuma insha Allah zan nuna mata kurenta. Kar ki ƙara zubar min da hawayenki masu tsada da daraja akan wani. Ba daidai nace ina son ki ba, to ki sa a ranki babu abin da zai raba mu sai mutuwa. Kin ji?" Wani irin ƙanƙame shi tana sake narkewa a jikin shi. Gaba ɗaya ji take babu wanda ya kai ta farin ciki a yau, ita kuma ita ne Fahad yake gaya ma babu abin da zai raba su sai mutuwa. Tabbas tana da labari mai daɗi kamar Fuad yau ɗin nan. A hankali ta ce, "Ba komai, ya wuce." Kanta ya ɗan shafa yana zame veil ɗin ya ce, "Kin haƙura?" "Yes, na haƙura. Amma 'yar uwa ce a gare ni, komai za ta iya mun, ba damuwa." Ya manna mata peck a saman kanta wanda saboda daɗin da ta ji kamar ya sumbaci ta, ya ce, "Thanks." A can cikin gida kuwa Mommy bata san Samrat ta fita ba kwata-kwata, dan bata yi tunanin ma ta fito ba yau gaba ɗaya. Suna zaune ita da Mufi, ganin magariba ya gabato ya sa ta miƙe ta nufi downstairs domin ganin ko an kammala dinner. Bayan ta ga an kammala komai, ta nufi ta duba ta ga Sheltos ɗinsu ya ƙare, ta haura sama ta yi. Ko da ta shiga ɗaki ta ga Mufi ta tada sallah, hakan ya sa ita ma ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Bayan sun idar da sallah ta ɗauki 2K ta ce da Mufi ta yi sauri ta kai ma gateman ya siyo mata Sheltos. Babu musu ta amsa ta nufi downstairs, jikinta sanye da hijabi da ta yi sallah. Ko da ta je bata ga gateman ba, hakan ya sa ta ɗan leƙo ko za ta hango shi. A daidai nan Samrat ta hango sa. Ai ko da sauri ta zame daga jikin Fahad ɗin ta ce mai, "Ka zo ka tafi gida, kar Ammi ta ce ta neme ka, ka ga dare ya fara yi kuma baka da lafiya." Baki ya ɗan taɓe ya ce, "Promise za mu yi video call in na koma gida, don ban gaji da ganin beauty face ɗinki ba." Ya ƙarasa maganar yana shafe gefen face ɗinta. Murmushi ta yi ta ce, "Yes, dawo front seat mu je na kai ka gida." Ta ƙarasa maganar tana sauka, kuma daidai lokacin gateman da suka dawo daga masjid, shi da maƙocin shi gateman ɗin kusa da gidan ta ga ya ƙarasa suna magana da Mufi. Kai ya ɗan ƙwala da ƙarfi tana ɗauko basket ɗin noodle, hakan ya sa suka kalli inda motar take. Daidai nan kuma Samrat ya fito, kuma daidai nan kuma Fahad ya fito ya zuba ma Samrat wani shegen murmushi mai cike da ma'anoni da dama, yana mata magana suna tsaye so close. Wani irin bugawa zuciyar Mufi yayi ji da ganinta ya ƙaurace mata na ɗan lokaci. Ko a wane yanayi ta ga Fahad sai ta gane shi. Da ƙyar ta fara jan inna lillahi a zuciyarta, har bata san lokacin da suka bar wajen ba, sai maganar gateman ta ji yana faɗin, "'Yar nan, bani kuɗin na tafi ko." Gaba ɗaya jikinta babu inda baya mata ƙurma ganin Fahad ko inda take bai kalla ba. Suka wuce, kuɗin ta miƙa mai ta juya cikin gida. Gudu garden ta nufa tana kuka mai cin rai. Me ke shirin faruwa da ita ne, ya ilahi alamin? A wajen ta zauna tsawon wani lokaci, sai da ta ga kukan ba shi ne mafita ba ta miƙe a sanyaye ta nufi cikin gida. Gaba ɗaya suna zaune a falon ƙasa ana ta surutu sun gama cin abinci. Lallaɓawa ta yi ta haye sama, a can ta ga Momi na waya, da alama ranta a ɓace yake. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kai idanunta ta ci gaba da wayarta. Direct toilet ta wuce ta ɗauro alwala, bata samu Mom ba ta tayar da sallar ta yi isha'i ta fara jero nafila tana hawaye, domin daga jiya zuwa yau ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba game da halin ko in kula da Fahad ya tsiro mata da shi. Sai da ta ji ƙafarta ya fara tsagewa sannan ta sallame ta kwanta a kan darduman ta lulluɓe fuskanta tana hawaye, don ba ta son ta fahimci halin da take ciki. Mom kuwa ras Hajiya Sara ta kira ta ta shaida mata abin da ‘yarta take shirin yi, inda ta ƙara da cewa ta ja mata yarinyar ta kunne sosai sosai don ba za ta ɗauki akuyanci ba, kuma ta ce ta karya asirin da ta ma ɗanta. Nan fa Momi ranta yayi mummunan ɓaci, amma da ta dake ta dinga ba ma Hajiya Sara baki, don ita kanta sai yanzu ta fara fahimtar Samrat tunda aka fara maganar Fahad take hauka, kuma tuna abin da ya faru ranar da Hajiya Sara ta zo gidan sosai ta ji Mufi na bata tausayi. Direct ɗakin Samrat ɗin ta nufa ta ga wayan babu ita. Ta cikin ɗakin ta bi ta leƙa ta balkonin sama ta ga ba motar Samrat ɗin. Gaba ɗaya ranta in yayi dubu ya ɓaci yake. Haka ta tsaya wajen har Samrat ta dawo tana kallon ta shigo cikin gidan, har ta ji ta buɗe ƙofar sannan ta shiga ɗakin. Ita ma suka yi clashing a tsakiyar ɗakin, gaba ɗaya jikinta ya hau ƙurma kafin.
Ta ce wani abu Mom ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari, sannan ta ɗauki bulala da ta yi guzuri ta shiga dukanta da shi. A tunanin Samrat dukan wasa ne ta ƙi kuka, amma da ta fara jin shigar bulalan ta fara ihu da kururuwar neman ɗauki. Babu wanda ya zo kasantuwar duka suna ƙasa suna kallo, kuma ɗakin da zurfi ga ƙofofi duk a kulle. Sai da Mom ta mata lis, gaba ɗaya jikinta duk ya farfashe abunka da farar mace. Sannan ta barta ta bi gefen ta fita ranta a matuƙar ɓace. Samrat kuwa da ƙyar ta ja jiki ta kwanta a kan gado tana kuka, jiki duk a fashe. Tabbas ta tabbata Mom bata ƙaunarta, akan ƴar riƙo ne ta mata wannan duka. Lallai duk yanda za a yi gobe sai ta koma wajen Durwani. Cikin dare fever ya matsa mata ga ciwon jiki, da ƙyar ta tashi ta sha magani ta koma ta lulluɓe kanta tana kuka. Ta kira Munif a waya tana ruskar kuka sosai, hankalinsa ya tashi. Amma ya dake yana tambayar ta ba'asi, da ƙyar ta shaida mai duk abin da Mom ta mata akan Mufi. Ta ƙara da cewa, "Yaya Munif, don Allah ai basu dace ba da Fahad ko?" Kai ya jinjina kamar tana gaban shi ya ce, "Haka ne dama, ai ni na san ba son ta yake ba, don haka ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki kamar kin samu Fahad ne, kuma gobe ina dawowa Kano daga ɗaurin aure zan zo na rama miki dukanki akan Mufi. Ki yi haƙuri ki ci gaba da walwala, kar ki nuna wa Mom komai, kin ji?" Kai ta gyaɗa mai kamar yadda gaba ɗaya. Shi kuwa lallashinta ya ci gaba da yi har sai da ya ga ta ɗan warware sannan suka yi hanging call ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke domin tabbas ta san Munif ya goyi bayanta kamar ma ta samu Fahad ne. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta, ta yi bacci mai cike da mummunan mafarkai akan Ammi. Da ƙyar tashi da asuba ta yi wanka ta gargasa jikinta. Ba maganar sallah ta kira house girl ɗin ta tace ta haɗo mata tea da bread, sannan ta soya mata ƙwai ta kawo mata. Ba jimawa ta kawo mata, sai da ta karya sannan ta sake kwanciya bayan ta sha maganin zazzaɓi don sosai jikinta yayi tsami. Tun da asuba suka tashi da aikin gyaran gida da suka samu sauƙi ma Mom ta ba da odar wasu abinci ne ga wani restaurant da ke kusa da su. Kafin ka ce mai gida ya fara cika da ƴan uwa da abokan arziki. Kowa ka gani yayi kyau tsaf cikin anko. Ƙawayen Mom kuwa sun sha ankon Getzner mai kyarkyarsawa suke ana ta haɗa-haɗa, ga DJ ya saki sauti. Cikin gida Mufida kuwa tana ɗaki kwance, zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta, da ƙyar ma ta karya ta sha magani sannan ta koma. Gaba ɗaya hankalin Mom a rabe yake, bata nan bata can, sai yaƙen dole take ana ta picture. Da wuri suka shirya shi da friend ɗin shi, duk sun sha fararen shadda, shi har da malum-malum ya sa, sosai yayi kyau cikin manyan kaya don bai fiye sa su ba. Shadda da an mata aiki da baƙin zare, hakan yasa yayi too much. Ya saka hula baƙa, takalmi da watch duka baƙaƙe, sosai ya fito a angon shi. Nan fa suka yi mai wankan turare yana ta washe baki wani farin ciki mara misaltuwa. Ina shigan shi sosai yake so ya je ga Mom, amma tsoron abin da zai je ya dawo yasa ya ƙi zuwa. Bayan sun karya ne suka nufi airport domin ƙarfe 11 za a ɗaura auren. Already escort ɗin shi sun tafi a mota tun asuba, hakan yasa suka riga su isa kenan. Ƙarfe 9 jirgin su ya ɗaga zuwa Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Da isar su escort ɗinsu suka tare su suka sha 11 saura nan fa suka nufi Sharaɗa da ke can za a ɗaura auren a masjid ɗin ƙofar gidan su Khalisat ɗin. Suna zuwa a can ya ga Abba da sauran abokan dad ɗin shi da ƴan uwansa na Katsina, wajen ya cika. Ba ɓata lokaci aka ɗaura auren Khalisat da Munif akan sadaki ₦500,000. Munif sai washe baki yake yi, Khalisat ta zama tashi. Haka yake ta gaisawa da mutane ana ta taya shi farin ciki. Moto ya shiga ya tura ma Khalisat text kamar haka. Amincin Allah ya tabbata ga tauraruwar mata wacce tafi kowacce tauraruwa haske a cikin zuciyata da ruhina. Yanzu kin zama ni na zama ke, ma'ana mun zama abu ɗaya. Ina addu'ar Allah ya tabbatar mana da dawwamar manne da farin ciki a gidan aurenmu. Ina fatan kin shirya ma daren yau. Yayi sending yana lumshe idanun shi, addu'a yake ta faman yi a ranshi sabida yanayin da yake ciki na farin ciki da.
Da kuma yadda zuciyar shi ke ta beating fast fast, hakan ya sa ya ɗaure har mutane suka lafa yana kallo ana ta cin abinci, amma shi ko kaɗan baya jin zai iya cin wani abu a yanzu. Khalisat kuwa tunda ta ji ana guɗa ana cewa an ɗaura aure jikinta yayi mugun sanyi, kuka ta fashe da shi ana ta na babu gaira babu dalili saboda wani yanayi da ta ji na shigarta. Nan fa friends ɗinta aka fara tsokanar ta akan aka fara tsokanar tana ta ƙara volume. Tana tsaka da kuka ne ma text ɗin ya shigo gare ta, tana hawaye tana karantawa. Lokacin kuma mahaifinta ya sa kiran mahaifinta ya same ta. Mom ɗinta ne ta kira ta har side ɗin shi da ke can babu kowa sai abokin shi, shi da sai Abba a zaune a falon. Nan Umma ta juya ita kanta jikinta yayi sanyi. Bayan fitarta ne Dad ya kalli yadda Khalisat take ta sharar hawaye, gyaran murya ya fara mata nasiha da ta ji tsoron Allah a zaman aurenta da mijinta. A ƙarshe mata nasiha akan ta ɗau haƙuri, sannan ta kau da kai daga dukkanin abin da bai shafe ta ba na mijinta. Ya sanya mata albarka, ya kuma danƙa ta amana ga Abba, ya ce ta ɗauke shi tamkar mahaifi. A waya ya kira Mom ya ce duk wacce za ta yi kai amarya ta zama already domin yanzu za a tafi kamar yadda aka tsara. Sannan ya ce ta zo. Mom tana zuwa ya ba su waje ya ce ta yi mata nasiha sannan su yi bankwana. Bayan fitar su Mom ta kalli Khalisat ta ce, "My daughter, ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka nan." Ta jinjina mata sannan ta share hawayenta. Kallon Mom ta yi ta ce, kallon ta Mom ta ce, "Khalisat." "Na'am Mom," ta amsa a sanyaye. A fasali Mom ta ja kafin ta ci gaba da faɗin, "Kin san gidan da kika yi aure, don haka ki nutsu, ki sa nutsuwa sosai a al'amuranki. Dukkan abin da na faɗa miki ki tabbatar da kin aiwatar da shi bisa tsari. Kar soyayya ya rufe miki ido ki kasa aiwatar da dukkanin abubuwan da na saka ki, domin muddin baki yi haka ba za ki rasa abu mafi soyuwa a gare ki. Kar fa ki ga yana ta rawar ƙafa yanzu ki ce ba za ki ƙara mai komai ba. To yanzu ne za mu yi dukkanin shirinmu don ganin mun kai gaci, kina ji na?" Kai ta gyaɗa, kai ta jinjina ma Mom tana share hawaye, tana share wasu hawaye da suke ta faman zarya a bisa fuskarta. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi sanyi. Ana ta bata a nan bata tunanin ƙara yi ma Hanif asiri domin gudun abin da zai dawo. Maganar Mom ne ta fargar da ita, inda ta ci gaba da faɗin, "Wannan maganin na gora da na baki ki tabbatar kin yi amfani da shi yau, domin boka ya ce ki tabbatar ranar da zai fara kusantar ki za ki yi using da shi. In kuma ba haka ba duk matsalar da ta biyo baya kar ki zo wajena. Ni dai kin dai san yadda muka yi kafin mu samu kanshi." Kai ta gyaɗa, still jikinta ƙara yin sanyi sai hawaye da ke ta rolling bisa fuskarta take. Mom ta ce, "Da wannan nake miki fatan alheri, Allah ya sa kin shiga a sa'a, shalelen Daddy." Murmushi ta yi mai tafe da kuka ta rungumi Mom ɗinta, ita ma Mom ta rungume ta tana jin wani iri game da rabuwa da 'yar tilo 'yar tata. Dad ne ya shigo ya janye ta ya fito da ita tana kuka, Mom tana hugging ɗinta. But ita ma ɓoye tear ɗinta da suka ƙoƙarin zubo mata take yi. Haƙiƙa sabo turken wawa aka ce, aure yaƙin mata. Dad ya nufi da ita da kanshi ya buɗe mota ya saka ta, yana ta sa mata albarka tana kuka, shi kanshi sai da ya share hawaye. Ya kulle motar ya tsaya yana kallo aka fara tafiya in group ɗaya bayan ɗaya, sai da motocin suka gama wucewa sannan ya sauke ajiyar zuciya ya juya cike da kewar 'yar tilo 'yar tasa. Shi kansa ranshi yana mata addu'an zama lafiya mai ɗorewa. Ko da Fahad ya koma gida ko kallon Mom bai yi ba. Iyaka ya je ya kwashi wayoyin shi da suke kan tebul kusa da ita ya juya ya nufi side ɗin shi yana wani cin magani. Da ido ta raka shi tana girgiza kai domin yau ta gama tabbatar da akwai sihiri mai mugun ƙarfi a jikin Fahad ɗin, don tun da ta haife shi bai taɓa nuna mata kalan wannan ɗabi'ar ta tsawon shekara 29. Yana bin umarninta da guje ma ɓacin ranta ko yaya ne kuwa. Limamin masallacin gidansu ta kira ta ce lallai tana son a ma Fahad saukan Alƙur'ani a fara daga gobe, sannan ta roƙe shi A dinga rubutu mai ayoyin karya sihiri. Ya ce zai yi insha Allahu. Sallama suka yi, ta sake zama cike da tunani da saƙe-saƙen abun da suka faru a yau ɗin kamar a fim.